Wasu 'yan Najeriya kenan inda suke bayyana ra'ayoyinsu dangane da canja kalar kuɗi a Najeriya, waɗanda ya ja cece-kuce a Najeriya sakamakon yanayin da ake ciki. Wasu sun bayyana ba wannan ne a gabansu ba, kamar yadda aka tattauna da su a Hausa Bakwai. Wannan lokaci ne da za ku ji yadda muka kasance da su sadda muka same su a inda suke, suka bayyana ra'ayoyinsu waɗannan al'ummar ƙasar Najeriya.
Dai gaskiya a ra'ayina ni na ganin ba shine buƙatar 'yan Najeriya ba.
Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawar da Hausa Bakwai ta yi da su.
Buƙatar mu shine in ka dubi yanayin yadda tattalin arzikin ƙasa na Najeriya ya durƙushe, mutane suna shan wahala, ba wai ka canza musu kuɗi shine abin buƙata ba. Eh, kalar kuɗi shine abin buƙata ba. Buƙata ce ta ya za ka duba su samu sauƙi a rayuwa. In commodities, in ka duba koyaushe kayayyaki, yau a ce gobe wannan ya tashi ya koma kaza, farashin kaya yana tashi. Ya kamata gwamnati ta kalli wannan abu badan ta sassauta wa mutane, a dawo talaka ya san cewa lallai ma mulkin dimokuraɗiyya ake. Ba ɗan kaɗan ba gaskiya. Dama can shi duk inda kaga an samu wato canji na kuɗi ko an canza wani, dole kasuwancin zai ɗan tsaya kafin ma mutane su saba da kuɗin. Sai da haka ni na gani yanzu wannan ba shine buƙatar 'yan Najeriya, ni ba na goyon baya gaskiya.
A da farko suna.
A sunana na farko Abdullahi Hussaini, tsohon soja.
To gashi za a canja kalar kuɗi a Najeriya, kusan an ba da adadin lokaci ba da jimawa, kusan sati 3 ne adadin idan aka fara fitar da wannan tsarin. Ya kake kallon wannan tsarin zai zama?
Tsari ne wanda yake na son zuciya. Dalili kuwa, da can an yi mu, ni ɗin nan na daga cikin wanda bai ga alfanun abun ba. Tunda ni ne nake da kuɗi na, sai da na dawo abin da zan ci ma ya gagare ni, kuɗin ya zama yayi. Tunda an sa ɗan lokaci ƙalilan, exactly kamar yadda aka yi wancan, kamar yadda aka yi wancan, haka aka ɗiba sati 3 wannan ma, ko ba haka ba? Shi yasa nan ba wani abu ba ne na yin wannan, illa mugunta da kuma so ƙasar dai ba a son ta da ci gaba.
To ba ka ganin cewa kamar su sun hangi wani gyara ne haka?
A'a, ba maganar gyara a nan. Ai gyara ba lokaci ɗaya ake yin sa ba. Eh, ɓarna ce ake yin ta lokaci ɗaya, amma gyara
Ba a yin sa.
ba, ai ba zai yiwu ba.
To me kiran ka ga su mahukunta gaba?
A'a, kira na da su, ai wani kira na ba wani kira ba ne. Dalili kuwa, su fa inda suka sa gaba ba a tarar su, sai sun gabatar.
To Allah ya sauke.
Ko mai kyau ko mara kyau, kuma sun fi amfani da hanya mara kyau. In suka ayyana sai sun yi.
A gaskiyan magana, mu idan maye ya manta, uwar ɗa ba ta mantawa. Za su yi mu'amala da banki. Tunda mutane da yawa yanzu an fuskanci a kasuwancin ma bankin ma ya fara zama ƙarya. Domin za ka je ka nemi miliyan 1, wallahi ba za ka samu ba.
To ya kake ganin abin zai kasance yanzu idan aka ba da sati 3?
A'a, ai zai sake kabari ya haƙa, zai sake tura 'yan arewa a ciki. Kabari ya haƙa, zai sake binne 'yan arewa, ya sake talautar da mutane. Dama gashi a halin da ake ciki.
Ba labari.
Ina gaya ma wannan. Saboda haka muna fata dai duk abin da za a tsaya a ringa kallon hagu a kalli dama, check and balancing, ba kawai a ringa yin wani abu don wata ƙabila ta zama ita ce mai arziki ba, wannan kuma a talauta ta.
Abin zira ido dai yanzu shi za a gani yadda za ta kwashe tsakanin kiraye-kirayen talakawa da al'ummar Najeriya da kuma gwamnati. Ko ya abin zai kasance? Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano, Najeriya.